Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin labarin mako daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan a yanzu kuka fara kallon mu, ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sunana Abdulaziz Abdulhadi, nake farin cikin gabatar da labarun wannan makon. Da farko ga kanin labaran. Hukumar 'yan sanda ta Maradi ta samu nasarar tabke masu fashi da makami su takwas da suka haddabi birnin. An suma ba da maganin rigakafin kwalara domin gudun bulluwarta. Ƙungiyar matasa Kwafiji ta yi sharar titi a unguwar Bagalam ta Maradi.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamfanin Al'iza Transfer ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labaran sashen Hausa na Almansur TV. Ga labaran bi da bi. Hukumar 'yan sanda ta jihar Maradi sun gabatar da mutane takwas da suka tabke wa'anda suka addabi al'ummar birnin tun a cikin watan da ya gabata. A gaban manema labarai ne abin ya faru don sanar da jama'a halin da suke ciki. Mansur Sani na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Hukumar 'yan sanda ta jihar Maradi ta gabatar da maza bakwai da mace ɗaya mai ciki da aka tabke a matsayin masu aikata sata, fashi da makami. Waɗannan mutane da suka ƙetaro daga makwabta sun haddabi jama'ar Maradi ne da kewayenta a cikin watan azumin da ya gabata. Da ya ɗauki magana, shugaban hukumar 'yan sanda na jihar Maradi, Umar Magaji Hassan, cewa ya yi.
Donc la ville de Maradi, pendant ce mois sacré,
Birnin Maradi a watan da ya gabata ya tsantsukan shi cikin matsalar masu fashi da makami cikin 'yan kwanaki.
C'est à bord de moto de moyens roulants.
Suna biyar mutane saman motuna su san inda mutum yake sannan su farmai. Hukumar 'yan sandan Maraɗi ce ta gano hakan tun farko. Za mu ci gaba da ƙoƙarin nemo dukkanin wasu waɗanda ke da hannu cikin irin wannan laifi na fashi da makami don gabatar da su a gaban kuliya su girbi abin da suka shibka.
Au fin de les mettre hors d'état de nuire.
A gaban gwamnan jiha da manema labarai ne a gabatar da waɗannan masu laifi. Mai girma gwamnan jihar na Maraɗi, Malam Sha'ibu Abubakar, ya miƙa godiyar shi ga hukumar 'yan sanda ta Maraɗi kan namijin ƙoƙarin da take yi wurin kama dukkanin wasu masu laifi.
Police, Allah saka mata da alheri, ta yi tsari wanda shike yau ga su sun kama suna cikin hannu. To shine nice mutane muna mu police dai godiya, Allah saka musu alheri. Duka police kin Maraɗi gaba ɗaya sun kama mutane, sun kama su, Allah saka musu alheri, kuma su ci gaba da kama ka harkar tsaro ta kowa ce, ba za mu yarda ba mutane su gaba da haka. Kuma na ce a sa ai musu doka wadda ta kamata bisa ga abin da sun kai ga aiwa su ai musu hukunci mai tsanani yadda dokar ƙasa ta ce shi, kuma kuɗin da suka sata a bi hanyar da za su maido su.
Shi ko a nasa ɓangare, Dauda Mamman ɗan Dije da ke matsayin prokirar ko kuma alƙali gatan al'umma ya yi bayani.
Saboda irin wannan yana ya sa duk garin Maraɗi kowa ya tsorata. To muna so mutane su kwantar da hankalinsu tunda Allah ya sa an same su kuma an samu wannan abun da bindiga da suke aiki da ita kenan. Kowa ya kwantar da hankalin shi, kowa ya ci gaba da aikin shi lami lahiya, kuma a ci gaba da addu'a, kuma a ci gaba da kama ma 'yan sanda da hukuma duka fuskan wannan ayyukan nasu. Namiji bakwai da mace guda tana da juna biyu ma, ita da wannan sai ta yi amfani da wannan juna biyu ɗin tana sa bindiga cikin jikinta kenan. In ta wuce kaga tunda tana da juna biyu, 'yan sanda ba za su iya la'akari da ita ba. Laihin da suka yi mai yawa ne. Ka san sata in aka yi ta mutum ya wuce biyu, wato suna da yawa, kaga su takwas ne, kuma sun yi ta da bindiga, sun yi ta da an bigi mutum kenan, ya zama circumstance, laihi ya zama kashi uku.
Kowane irin hukunci ne masu irin wannan laifi ke iya fuskanta? Mamman Dauda ɗan Dije, alƙali gatan al'umma, ya ci gaba da cewa.
Abin da suke iya fuskanta a dokance, ana iya ba shekara 15 zuwa shekara 30 kenan. Ko ka gani dukan su an aka ba shekara 30 30 ko 20 20 ga shekarun su, lokacin da za su fito da gidan kansu sun manyanta.
Masu iya magana ke cewa idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dole a haɗu. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani.
Domin kaucewa matsalar da aka fuskanta a shekarar da ta gabata, an yi bikin fara ɗaukar maganin rigakafin cutar kwalara a asibitin Andume ta Maraɗi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi. Almansur TV mu halarci wurin, ga rahoton da Aisha Sallau ta haɗa mana.
Domin kaucewa barkewar cutar kwalara da aka yi fama da ita a shekarar da ta gabata a jihar ta Maradi, da ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 30 bayan kamuwar mutane 200 ba wani abu. Mai girma gwamnan jihar Maradi, Sha'ibu Abubakar, ya jagoranci bikin fara ɗaukar rigakafin cutar ta amai da gudawa a harabar ɗaya daga cikin asibitocin da mata suka fi yawan zuwa, wato likitar Andumi. Da ya hau mambarin magana, gwamnan jihar Maradi ya yi kira tare da jan hankalin al'umma da su karɓi wannan magani da kuma ƙaddamar da aikin sharar gari a duk Lahadin ƙarshen wata.
Wagga vaccination ke an kai tana kare mutane, Allah shi kiyaye mu. Na kwatanta duk Lahadi na ƙarshen wata mu hito mu duka, ba sai wani ba, kowa shi hito da kayan aiki mu share, kowa share bakin ƙofa ta ai gaba a share garin ga. A fara da gango wata Lahadi ta ƙarshe kowa shi hito ai shara.
Shi kuwa a nasa ɓangare, Muhammad na Ta'ala Tanko Hairan shine shugaban hukumar tsafta da ke ƙarƙashin hukumar kiwon lafiya. Ya yi gargaɗi tare da shan hankali da nuna hanyoyin da ya kamata a bi domin kaucewa wannan cuta ta amai da gudawa.
Ya kamata al'umma su kula da tsaftace muhalli, bayan gari a zanke a cikin salanga, a bari bayan gari ko ina. 'Ya'yan itace da wasu ganye ya kamata kahin a ci su a tsaftace su da ruwa da sabulu ɗan kwafaro, ko a sa su a sa masu orijabal a tsaftace. Hannu mugu ne, duk abin da ka taɓa hannu ƙwayoyin cuta, duk cutar da muke samu wajen kashi 90 ta hannu ne ake ɗaukar ta, hannu mara tsafta. Kenan ya kamata duk abin da za mu yi mu wanke hannuwanmu da ruwa da sabuli. Wagga rigakafi za a ba da mutane to su ba da kansu tun daga mai shekara guda abin da ya sama mai shekara 100 da wani abu ma ana ya bashi a riga, saboda wannan cutar bata bar kowa ba. Idan muka yi ta insha Allahu muna sa ran a kauce ta gaba doron ƙasa ga wahalar da muka sha kan mu ƙara shanta.
Mata da ke matsayin in ba ku ba gida sun karɓa wannan saƙo, inda tuni suka rinka tururuwar kai 'ya'yansu da kansu domin samun wannan rigakafi tun kafin a iske su a cikin gidajen nasu. Ko me za su ce game da haka?
Wannan magani da ake ba da, kowa ya halarta, wanda Allah ba iko yana yi. Can an ba na farko, yanzu ma na biyu, sai dai ya wanda ba ci su ma Allah ba su ikon yi su dinga yi. Amma mu gaskiya muna share gida, muna share bakin kowar gida, kuma ƙazamta gaskiya ba mu ƙazamta.
Mun ji daɗi sosai da sosai saboda kare lahiyar mu ce da ta yaranmu. Mun ji daɗi ƙwarai, muna godiya. Abin da zan mi kira ga 'yan uwanmu gaskiya, kowa ya kula saboda lahiyar su da ta yaran su, kowa ya hanzarto ya zo likita a ba su magani saboda rigakafi ne, lahiyar jikinmu ta yi komi yau duniya.
Masu iya magana kan cewa lafiya ta amfani mai ita. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Sallau, Almansur TV.
Ƙungiyar matasa masu aikin sa-kai da ake kira da Kwafiji sun yi taron sharar tituna a unguwar Bagalam, ɗaya daga cikin manyan unguwannin Maraɗi. Game da yadda taron ƙaddamar da sharar titin ya gudana, ga rahoton da muka haɗa maku tare da Lauli Alhassan.
Ƙungiyar nan ta matasa masu aikin jinƙai a jihar Maradi, ƙasar Nijar da ake kira Kofji, ta gudanar da taron ƙaddamar da shara da karrama masu ƙarfafa musu gwiwa a safiyar Lahadin 22 ga watan Mayun 2022 a ƙofar gidan mai unguwa Lawali Bagalam. Aikin sharar da ya samu halartar matasan unguwar masu yawa a wani mataki na karɓa kiran gwamnan jihar Maradi, Sha'ibu Abubakar, da ya yi umarnin a rinka shara duk Lahadin ƙarshen wata. A wani taron ƙaddamar da maganin rigakafin cutar amai da gudawa, magajin garin shiya ta biyu da mai unguwar Bagalam ɗin ne suka jagoranci fara sharar, ga abin da suke cewa.
Babbar godiya ga bisa wannan niyya da kuka ɗauka na tsabtace wannan unguwa tamu Bagalam. Bayan wannan abu ya kamata kuma a yi campaign de sensibilisation na waye ma jama'a kai bisa abin da ke mahimmancin tsabtan muhalli.
Wanga aiki da muke fata ya zamanto ba ma na unguwar ba kaɗai, ya kasance ga kominikin mu gaba ɗaya na ana samun matasa wanda za su ɗora kawo haraka abin tsabta na bisa ga unguwoyi.
Jim kaɗan bayan kammala aikin, al'ummar cikin unguwar da ma masu bi suna wucewa sun yi bayanin sambarka.
To awon gara suka yi wannan abu saboda Allah mun ji daɗi. Sun tara mu jini, sun jinjina, sun tuno abin da uwayen suka yi da kakanninsu. Kawai iyakanmu sai dai mu tasa musu albarka ga abin ga bisa kan niyya da suka yi. To ga kiran da muke ga jama'a, ai yanzu sun ga an fara. Kenan wanga abu da aka fara da kazagan wanga kazagan da ake yi. To shine ke sa 'yan matar samari kankana ma suna hitowa su zo su ga foundation ɗin da ake yi, saboda su ma zuwa gaba za su yin wanga aikin.
To wallahi sai su yi koyi da su, su yi koyi da su, su kama a gyara gari. Gyaran unguwa na kowa da kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Ko ɗan a daidaita.
Eh to gaskiya hanyoyi sun kyau, na ga haka nan saboda da muna faɗa mu a matsayin na ɗan adaidaita, amma na ga hanyoyi duk sun gyaru. Kamar ji daɗi ƙwarai kuma muna godiya.
Wannan ƙungiya dai ta Kufji na yin ayyuka da dama na taimaka ma jama'a daga kuɗaɗen da matasan ke samu ta hanyar cikaro-cikaro da suke tsakaninsu.
Yau ne Allah ya nuna mana ranar da muka yi wannan aiki wanda ya shayi salubrité. Mun yi babbar gayyata wadda muka gayyato shugaban da'ira, shine Alhaji Tasiu na Commune 2. Muka gayyato shugaba Alhaji Lawali mai unguwar Bagalam tare da abokin aikinmu shine Almansur TV. Hamma muka yi musu kyauta ta musamman ta girmamawa, ita ce témoignage de satisfaction, domin yana mai ƙarfafa mana gwiwa bisa kan wannan aiki da muke yi mai albarka. Godiya ta musamman ga dukkanin yaro ko babba ko mahaifi ko tsoho ko tsohuwa wanda ya halarta wajen wannan taro. Na ji daɗi sosai 100% don domin ni tunanina ma mutanen da za su halarta ba za su kai haka ba. Mai alhamdulillah, da na ga taron na yi mamaki sosai. To da yake mutanen masu kishi ne, suna son karcen su, to sun hito, kowa ya ba da gudunmuwar shi.
Tare da fatan Allah ya taimaki Kofji da ma matasan ciki. Lawali Alasan, Almansur TV.
Kuna tare ne da labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu kuka kamo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Kamfanin Al'izza Transfer Darjan su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV.
Aika kuɗi da kuzari da sauri, haɗa inganci mu cikin kwanciyar hankali.
A duka-duka an muka kawo ƙarshen labaran wannan mako daga nan Almansur TV. A madadin kowa da kowa, ni Abdulaziz Abdulhadi nake cewa ku ci gaba da kallon shirye-shiryen Almansur TV. Almansur TV, hanci leƙa gidan kowa. Bisalam.
Al'iza, transfert d'argent, ko ina Nijar, a cikin ƙasa, har da ƙasashen waje.